Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Momi, ki haƙuri, ban shirya yin wani aure ba a halin yanzu. Babu macen da take burge ni bari har na aure ta. Ni fa na saka maka doka, Adnan, ta faɗa rai a ɓace. Ki haƙuri kai Momi, yana neman barin gurin Jalal ya yi saurin riƙe shi. Ita kuwa ranta a ɓace ta tashi ta yi sait ɗinta. Jalal ya maido kallon shi ga Adnan ya ce, "Me yasa ka yi haka, Adnan?" Murmushi mai haɗe da ƙwalla ya ce, "Ba zan iya yi mata ƙarya ba Yarima, na fi so na fito fili na faɗi gaskiya don ba na son sake tsoma kaina a wata masifar. Adnan, wannan ciwon da kake da shi ba zai hana ka yin aure ba, ka rayu da matarka har ma ku samu zuriya. Wani aure kenan? Auren wadda take da cuta irin ta ba shine kwanciyar hankali ba. Na fi so na rayu da Momi har na mutu a gabanta. Ka daina zancen mutuwa, haba Adnan, ba kai kaɗai ne ke da wannan larurar ba. Amma kaina na sani ko saboda Bilkisu ta zalunce ni ba zan sake aure ba. Zan ci gaba da ba wa Momi haƙuri akan haka. Shikenan, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin, na gode da fahimta ta da kai. Ya sunan surukartawa?" Rehan, a Poly take karatu. "Oke, amma dai idan ka aure ta zaka bari ta ci gaba da karatu ko?" "Yi sosai ma, ka san ni din dan boko ne." Dariya Adnan yayi tare da faɗin, "Yaushe aka saka bikin?" "Su Baffa sun je sun kai komai har lefe, kai kawai ake jira. Momi tana son a haɗa da naka." "O, kenan su can ba su matsa ba?" "I, Baffa ya ce zai musu waya ya sanar da su date ɗin. Na ji dai Momi ta ce ba zai wuce wani man ba, tunda na ce mata a nan gida zan zauna don har an gyara part ɗina da naka. Gidanka fa zan zuba yan haya, kana ji Momi na complain wai ba mu son zama a gurinta. Hakan ma yayi. Allah ya sanya alkhairi. Amin. Buros, tashi mu je ka raka ni rarrashin sweet mom, kaga ta yi fushi." Sukan su suka saka dariya. Satinta guda ba ta ganin komai har sai da aka yi mata aikin ido sannan aka ɗora ta kan magani. Yau ma kamar kullum ƙarfe 7 na Zainab suka shigo ita da Humaira. Humaira na sanye da uniform ɗinta, dama sai ta zo take wucewa school. Bayan sun gaida mamma suka zauna a gefen gadon. Humaira ta kalli Janan ta ce, "Anti, sannu, ya jikin?" Murmushi Janan ta yi ta kalle ta tace, "Da sauƙi mamma, na kamar tana hararar mu." Zainab ta yi magana, mamma ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Zainab, idan ta ne ya koma haka. Harara kallon ruruwa take, idan tana kallon ki zaki tunanin gefe take kallo, idan tana kallon gefe kuma zaki tunanin ke take kallo, ko kuma wani lokacin idan tana kallon ki zaki tunanin hararar ki take." Mamma, shikenan idanuwanta ya koma haka? Imana. Kallon ta Zainab ta yi ta ce mata, "Sannu Janan, Allah ya ƙara lafiya." Amin, zai ta amsa tana murmushi. Sun daɗe suna yi har sun Hussein suka zo za a mayar da Zainab gida. Ita ma ta shirya Humaira kuma a kai ta school. Za su fita kenan Janan ta ce, "Yau Humaira, dan Allah ki san min takarda da biro mana." Ok, ta buɗe school bag ta ɗauko notebook da pen ta miƙa mata. "Ki bar shi a gurin ki, idan na dawo na karɓa." "To, na gode sosai." Murmushi ta yi ta ce, "Kar ki damu." 5 hours later. Janan, Janan, to ina ta tafi ta kuma? Bude toilet ta yi ta ga babu kowa, ta fita har farfajiyar asibitin bata ganta ba. Sai ta yi tunanin ko ta gaji da zaman guri ɗaya shi sa ta fita ta ɗan zagaya. Zama ta yi ta ci gaba da duba magungunan sannan ta sake gyara gadon. Kusan awa 1.5 Janan ɗin bata dawo ba, don haka ta tashi da sauri ta sake fita tana duba. Ƙwalla ce ta taru a ƙasan idanuwanta ta fara faɗin, "Janan, don Allah kar ki gudu ki bar mu. Ina son ki Janan, kin shiga ranmu da yawa." Waya ta ɗauko ta kira Muhsin ta sanar da shi duk abin da ke faruwa. Cikin minti 30 ya iso asibitin. "Mamma, waya aka yi ta fita baki sani ba?" "Wallahi na je karɓo sauran magunguna a famasi, kafin in dawo na ga babu kowa. Mu tambayi masu gadi ko sun ganta, tunda asibitin ba wani girma ne da shi ba, kuma gate ɗin shiga ne na fita." Bai karasa maganar bai hango yar takarda a gefen gadon ta ɗora biron da littafin a gefe. Da sauri ya karasa ya ɗauki takardar ya ware ya fara karantawa a fili. "Mamma da Yaya Muhsin, na gode sosai da karamcin da kuka nuna min. Mamma, ki haƙuri, zan yi kewar ki da yawa, amma babu yadda na iya, zama bai kama ni ba. Zan tafi farautar haƙƙin mu sannan zan riƙe kaina iya wuya iya daɗi, ba zan ƙara zama inuwar da ba ta ba. Yaya Muhsin, ina maka fatan samun mace ta gari a rayuwarka. Ina fatan za ku kasance cikin yi min fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ma zan ci gaba da yi muku. Don Allah kar ku neme ni don ba za ku ganni ba tunda ba ɓata na yi ba. Ina fatan Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu da alkhairi, amin." Shikenan, ashe dama abin da za ta rubuta kenan, shi sa ta ƙarfi fefa a hannun Humaira. Mamma ta faɗa lokacin da hawaye suka sauka a idanuwanta. "Allah sarki Janan, Allah ya kare mana ke a duk inda kika shiga a faɗin duniyar nan," Muhsin ya furta. Mamma sun koyar da kanta ta yi kan gadon tana kuka na tausayin Janan.
Yarinya karamar da bata ba shekara 17 a duniya ba ta furta tana hawaye, "Mama, na yi miki alƙawarin duk sanda Janan ta dawo ko na ganta ba ta da wani miji kamar ni, ko da kuwa da matana a lokacin. Na gode Muhsin, kai ma ka yi ƙoƙari ai, saboda sanadin Janan ‘ya'yana sun shirye, ina son zama da Janan." Janan ta sadda kanta tana hawaye lokacin da motar ta tashi daga Yola zuwa Kano. Kusan awa ɗaya suna tafiya amma bata ɗago kai ba. Matar da ke gefen ta ta rafa kafadar ta ce, "Baiwa Allah, me ya zafi haka tun ɗazu kina kuka? Ko gajiya ba ki yi? Ga da alamun tsohon ciki ne da ke." Ɗago kai ta yi ta kalli matar ta ce, "Kar ki damu da kukan da nake, saboda mutane da dama irin ki sun rarrashe ni, amma na ki daina. Hawaye ne ya jawo ƙwayar ido na ta canza daga lafiya zuwa akasinta. Ido na ya koma harara duk a sanadin kuka. Kuka ya fiye min daɗi fiye da komai a rayuwata." Aiko wannan furucin nata ya ja mata cece kuce a cikin mota, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Duk tana jin sa amma bata ce komai ba har sai da wani yayi maganar da ta yi mata zafi sosai. "Aiko ya kamata a kai ki gwajin ƙwaƙwalwa, domin mara hankali da tunanin ne kaɗai zai ce kuka na da daɗi." Bata ko kalli inda yake ba, cikin muryar kuka ta ce, "Haka ne, ba ni da hankali, saboda ko kai ne aka yi ba abin da aka ban za ka haukace. Idan na haifi ɗana ya girma, wa zan nuna masa a matsayin mahaifi bayan ban taɓa aikata alfasha ba? Kuma da aure na na samu ciki, amma ina ji ina gani mahaifinsa ya ce ba ɗan shi ba ne. Kawai saboda son zuciya da ruɗin duniya. Ka gaya min idan na yi kuskure da na ce kuka ya fi min komai." Nan ma hayaniya aka fara ana ta zagin sa, wasu na cewa insha Allahu zai ga sakayya, wasu na cewa Allah ya sa kar ya ƙara haihuwa a rayuwarsa, kuma idan ya zo neman ɗansa kar ta bashi. Ita dai kukanta take, bata ƙara saurarar kowa a cikinsa ba. Matar ta ɗago kanta ta ɗora kan cinyarta tana jijjiga ta. Sun sha tafiya mai nisa har sai da ta ga kamar ba za su je Kano ba, saboda ba ta taɓa yin tafiya mai nisan haka a mota ba. Ko Yola da suka je da mama a motar gida ne bata ji wahala sosai ba. Yanzu kuwa ga tsohon ciki. Kusan ƙarfe 10 na dare suka sauka a Kano. Daga ita sai hijabin jikinta ta sauka ta ɗan matsa daga gefe can. Matar ta zo ta tsaya kusa da ita ta ce, "Bara mijina ya zo sai mu rage miki hanya ko?" Ta kalle ta tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kar ki damu, zan hau NAPEP, sauri nake. Dan Allah ki ba ni numban ki muna gaisa." Ta sake yin murmushi ta ce, "Ba ni da waya." "To ai ko ina son muna gaisa, ko ina ji ina tausayin ki. Dan Allah ki bani address ɗinki tunda kin ce baki da waya." "Ito ki bani naki, in Allah ya yi da rabon za mu sake gaisawa sai na neme ki." Da sauri ta buɗe jaka ta ɗauko compliment card ta miƙa mata. "Idan ba damuwa ki haska min in gani." Ba musu matar ta kunna torchlight ɗin wayar ta haska card ɗin. "Okay, na gani, gashi." "A to ki riƙe mana." "A'a, na riƙe shi a wurin ɗina, idan na karɓa zan iya yardawa. Dan Allah idan kin samu lokaci ki ziyarce ni. Suna na Hajara Kefa. Suna na Janan. Baku da damuwa, zan ziyarce ki insha Allah." "Na gode Janan." "Ni ma na gode." Nafif ta tara ta hau tana ɗaga mata hannu. "Hajiya, ina muka nufa?" Mai Nafif yi tambayar. "Ta sha za ka kai ni inda zan hau motar Katsina." "To ai dare yayi Hajiya, ki bari sai da safe saboda motar dare bata da daɗi ga mace, musamman ki da na ganki da tsohon ciki." "Oke, kai ni tashar sai in kwana a can saboda ina son zuwa Katsina kafin fitowar rana." "Hajiya, ki faɗi dai unguwar da zan kai ki kwana, tasha ai dandalin 'yan shaye-shaye ne, akwai haɗari ko baki da 'yan uwa a nan." "Nan na ce ka kai ni malam, ba fa kyauta za ka kai ni ba, kuɗin zan baka. Allah ya huci zuciyarki, ban san abin zai bata miki rai ba." Shiru ta yi bata sake ce masa komai ba. Ya kai ta har tasha ta sunto kuɗi a gefen zanin da ta bashi. Tana shiga kuwa da warin taba ta fara arba. Wani amai ne ya taso mata, ta yi saurin toshe baki da hanci ta wuce. Can baya inda ba mutane ta je ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta kwanta ta ci gaba da kuka ƙasa ƙasa. Kusan awar ta biyu abun ta ji ana faɗin, "Baba, ga mutanen mu a nan." Da sauri ta tashi zaune tana kallon su, duk sun tsaya mata haka. "Ke taso nan." Bakinta na rawa ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri." "Ai ke za mu ba wa haƙuri don ba za mu ga kayan mu mu ƙyale ba. Duk wanda ya taɓa sai ya baƙunci lahira." Duk suka juya suka kalle shi, ganin mutumin ne yasa suka fara ƙoƙarin guduwa. Ya nuna su da bindiga ce, "Wanda kuma ya ƙara motsawa sai na fasa kwakwalwarsa." Hannu suka ɗaga suna faɗin, "Yallaɓai, a yi haƙuri, wannan fayawa ne, ko mun shiga sar za mu fito." A haka sauran 'yan sandan suka kama suka shigar da su mota. Shi kuma ya tsugunna a gabanta ya ƙura mata ido, sai saurin sauke ƙwayar idon ta ƙasa. "Ai na faɗa miki nan gurin akwai haɗari kika ƙi yarda." Ɗago idanuwanta ta yi tana kallon shi tana tunanin waye shi. Yaushe ya faɗa mata haka? "Ni ne mai NAPEP ɗin da ya kawo ki nan ɗazu." Ta ɗan zara ido cike da tsoro mai haɗe da mamaki. Murmushi ya ce, "Ni ɗan sanda ne mai riƙe da makamin DSP. Kullum da dare misalin ƙarfe 9 nakan zama ɗan adaidaita saboda shine hanya mafi sauƙi da nake kawo masu laifi. Lokacin da na kawo ki nan hankali na yaƙi kwanciya, musamman da na ganki da ciki.
Kai tsaye na nufi gida na sanarwa mama na, sai ta ce in dawo in ga halin da yake ciki. Idan har da taimako to in taimaka miki. A lokacin na tafi gida na yi wanka, na saka uniform, sannan na kira yara na muka taho. Sai gashi na tarar da ke a wannan halin. Shiru ta yi bata ce komai bai sake faɗin, ki tashi mu je gida ki kwanta, da safe sai a kawo ki tasha. Ta yi saurin girgiza kai ta ce a'a, na gode, ka bar shi kawai. Umarnin mama na ne, don Allah kar ki Musa, wallahi mu ba macuta ba ne. Da kyar da ya lallaɓe ta suka tafi gidan. Suna shiga falon maman nashi ta rufe littafin hannunta tana faɗin, da fatan dai komai lafiya namijin? Murmushi yana faɗin, alhamdulillah mummy, ga tana kawo ta ta kwana a nan, Kausar sai ta kwana a ɗakin ki ko? I yaya. Da sauri yan matan suka taso suka riƙe ta. Jidda ta ce, sannin ki, ya sunan ki? Bata amsa ba sai da ta gaida mami sannan ta zauna a ƙasa. Ki tashi ki zauna kan kujera, Laila ta faɗa. Kausar ta ce, don Allah ki zauna. Sai da mami ta saka baki sannan ta zauna don duk a darare take. Kusan minti 30 suna hira, amma ita bayan gaisuwa da ta gabatar da sunanta babu abin da ta sake cewa. Jafar ne ya tashi ya karasa gaban mami ya durƙusa ya ce, mami, zan wuce gida, ki sa min albarka. Kan shi sarafa ta ce, Allah ya albarkaci rayuwarka, ya ba ka sa a duk inda kake, ya kare min kai namijin duniya. Amin mami na, na gode. Ya tashi zai wuce suka yi masa sallama tare da faɗin ya gaida Anta Farha matar shi. Rayuwar ta sosai ta yi matuƙar burge Janan. Washe gari ta gama shirin ta tsaf, suka bata kaya ta saka, amma ta ki karɓa ta mayar da nata. Mami ta ce, da mun san ba za ki karɓi wasu ba da an wanke miki. Babu komai, hakan ma na gode. Da fatan za ki riƙe zumunci don yanzu mun zama ɗaya insha Allah. Idan kin haihu ki sanar da mu, wallahi za mu zo har Katsina da izinin Allah. Zan rubuta miki numbers ɗin mu a fefa tun da kin ce bai da ta faɗa a mota kuma an kira a kashe. Kausar ta yi magana, oke, babu damuwa, na gode. Suka rubuta mata ta karɓa. A lokacin ta haddace lambar Jidda don ita ce babu wahala. Da zumar tana fita ta yaga takardar kawai. A falo suka tarar da Jafar a zaune ya harɗa kafa ransa a ɓace. Lafiya kuwa? Mami ta tambaye shi. Mami, na gaji da halin Farha, daga bata labari shikenan ta ɗaga hankalinta. Wallahi ko rintsuwa bata bar ko rintsawa bata bar ni na yi ba. Ka kai Janan ta sha ka dawo sai mu yi maganar. Tashi ya fita suka bi shi. Suna cikin tafiya ta ce masa, dan Allah ka yi haƙuri ka daina kai matarka ƙara gurin iyayenka saboda za ka ja mata kiyayya a gurin su. Da kin san irin laifukan da take min ina ƙyale ta da baki ce haka ba. Sai ka ce ba ita ta riƙa nace min ba har na aure ta. Murmushi ta yi mai haɗu da hawaye ta ce, wannan shine abin da kullum mijina yake faɗa, wanda ban ɗauka son da nake masa zai zama kiyayya ba. Dan Allah ka sassauta ranka akan matarka. Ganin hawaye a fuskar ta yasa ya ce, shikenan, na ɗauki shawarar ki, na daina insha Allah. Har tasha ya kai ta yi biya kuɗin mota sannan ya miƙo mata 5K ya ce ta yi tsaraba, ta ce a'a. Da ƙyar sai da mutane suka saka baki ta karɓa ta yi godiya. Sai da har motar su ta tashi sannan ya juya ya tafi. Yana komawa gida ya tarar da su a zaune sun yi zuru-zuru. Ya na gan ku wani iri? Ja'afar ya tambaya bayan ya zauna. Wallahi dukiyar baiwar Allah nan nake da alama akwai damuwa a tattare da ita. Dan Kausar ta ce da ta tashi tsakar dare ma ta ganta a zaune ta yi tagumi. Ni ma na fuskanci tana da damuwa ma ne, amma kin ga ba zai yiwu mu tambaye ta ba. Bayan maimakon gurin kwana muka mata. Amma wallahi a raina ta kwana. Yaya, ka duba fa ka ganta yar karama da ita. Amma ciki gare ta, anya ko ba cikin shege ta yi ba shine ta gudu daga gidan iyayenta? Laila ta yi maganar, gaskiya ni ma ina tunanin haka. Jidda ma ta faɗa, ta ce min tana da miji amma tana shan wahala a gurinsa. Kai, ban yarda ba namiji. Dan Allah ka bi bayan ta ka binciko mana ko wace ce ita, idan namu taimaka ne sai mu taimaka. Insha Allah zan yi bincike a kanta don nima ina tausayin ta. Mami, jiya fa daga ba Farha labari shikenan ta rikice min cin mutunci, wai san da nan din nake matar da take da ciki. To idan ma ka so ta sai me? Ni wallahi yarinyar ta shiga raina, ai ta fi Farha. Wallahi tana da kirki da shiga rai. Laila ta yi magana. Ku dai taya na da Allah sa nemo da cikin sauƙi, amin da suka amsa. Kwanan ta biyu a Katsina cikin filin Samji tana neman gidan Malam Lado amma kowa bai sani ba. A rariya take kwana don bata san kowa ba. Kuɗin gurin ta ko duk ya ƙare saboda zarya a daidaita. Ga abinci, ga ruwa, ga magani da ta siya. A rana ta uku Allah ba ta ikon zuwa gidan. Wani bawan Allah ya taimaka ya raka ta har ƙofar gidan. Gida ne na jar ƙasa da dannan kara amma kuma family house ne irin na ƙauye daidai da suke. Cikin sallama ta shiga ɓangaren farko da ta gani. Bayan sun gaisa ne ta ce musu, dama an ce min nan ne gidan Malam Lado. Eh, nan ne, ni ne babban ɗansa, duk iyalansa a nan suke. Yawwa, alhamdulillah, dama gurinsa na so.
Kallon juna suka yi da matar cike da mamaki ya kalle ta, sannan ta ce, "Ai malam ya rasu shekaru 3 da suka wuce." Jikinta a sanye ya ce, "Allah sarki, Allah ya ji kansa ya masa rahama." "Amin dan san Annabi," suka amsa. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Dama ni ma mahaifina ne zai rasu ya ce in nemi gidan Malam Lado. Zai min kwatancen gidan wani Alto sarkin gini wanda yake a ƙasar Nijar." "Allah sarki, Allah ya gafarta masa. Amin," ta amsa. Shiru ne ya biyo baya, ganin bai sake magana bai sa ta sake cewa, "Idan da wanda ya san shi, dan Allah ya kwatanta min." "Wallahi ba mu sani ba, da yake yana aiki da yawa da mutanen Nijar. Amma mu da yake mun fi ƙarfi a kasuwa ba harkar gini ba. Yanzu duk gidan nan babu wanda ya san shi." "Eh to, mu je in tambayi sauran." Tare suka je aka tambaya, babu wanda ya gane shi, hatta makota da yake mu'amala da shi sun ce kawai dai sun san yana zuwa amma ba san inda yake ba, tun bayan rasuwar Malam Lado bai sake zuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni da nan. Ya zan yi? Abba, ka yi haƙuri, kana ji wai babu wanda ya san shi. Zama ta yi a ƙasa tana rusa kuka tana faɗin, "Na shiga uku." Haƙuri suka yi ta bata, ta tashi kawai ta tafi dan ba ta son ganin gidan Malam Lado ma. Tafiya kawai take tana magana tamkar zautacciya. A nan zan ƙarasa rayuwata, to ina zan je? Duk inda na je ma ba karɓa ta za a yi ba. Mami ta waje na zama zan yi har Allah ya yi ikon sa a kaina. Aliyu kuwa na san ya ci bilis kawai. Tana tafiya tana ta zantuttuka haka har ta fita daga unguwar ta fara shiga jeji. Gidajen unguwar ba yawa sai kango a can ƙarshe. A daidai kangon ta tsaya ta kalli ciki, ta ga babu alamar datti. Shiga ta yi ta leƙa ko ina, ta ga babu alamar 'yan shaye-shaye na zuwa gurin. Dan kwananta ta cire ta zauna, wasu hawayen na zuba a kuncinta. Ashe ma 70K ɗin da nake tattali har ita sai da aka je banki aka karɓe. Allah ka saka min. Ba zan taɓa yafiye wannan zaluncin ba. Washe gari bata farka ba sai da ta ji rana a tsakiyar kanta, da yake kangon ba rufi. Tashi tai tana murza ido, bacci har yanzu bai ishe ta ba, ga uwar yunwa da take ji. Dan kwalinta ta ɗora sannan ta fito waje, unguwar tamkar babu mutane. Zan ta kwance ta fiddo 2K ɗin da ta rage mata, ta fara tunanin me za ta saya kafin wani lokacin. Gari da shuga ta tuno don suna sha a gidan Aliyu, duk da a dole ce ta sa take sha, har yanzu ba ta saba ba. Haka ta yi ta tafiya a ƙasa, ta ta samu wani guri ta sayi kofin roba da filet da cokali da buta da dai ɗan tsince-tsincen da za ta buƙata, sai ta sayi gari rabin kwano da shuga kwata. Bayan ta dawo ta tsaya a wata bohol ta yi famfin na ruwa a kek ta tafi da shi, ta fara shan garin kwaki. Ta ji an yi sallama a kangon. Gaban ta yi mummunar faɗuwa, da ƙyar ta iya amsa sallamar. Farar dattijuwa ce, gashin girarta ma fari sal ne, fatar ta duk ta yaƙu ne saboda tsufa. Kallon ta nan take har lokacin da ta samu guri ta zauna. "Sannu baba." "Yauwa ƴata, sannu. Ke kuwa me ya kawo ki kika zo kika zauna a kangon nan ga tsohon ciki?" Murmushi ta yi mai ɗauke da hawaye ta ce, "Kar ki damu iya, nan ma ina jin daɗin zama tun da a rufe yake." "Ina rufuwa bayan sama a buɗe yake, ga damuna tana shirin zuwa." "Kar ki damu iya yarinya, ke ko me yasa kika yi jigan shege da ƙuruciyarki?" Jin haka ne yasa ta yi saurin miƙe tsaye ta kalli tsohuwar ta ce, "Idan cin mutunci ya kawo ki nan, ki gaggauta fita." "To ma ina ruwanki da ni da har yake kiran ciki na shege? Ki tambayi ina mijina, ba na son kowa ya sake shiga min rayuwa. Ki fita ki bani guri." Tsohuwar ta tashi tana zara ido tana faɗin, "Ne yake faɗawa haka yarinya?" "Na faɗa ɗin, idan har baki ji girman ki ba tabbas zan bi ta kan shirin taki." "Shikenan, ki je zaki gani." Cikin tsiwa Janan ta ce, "Alkhairi zan gani insha Allahu." Tsohuwar na fita ta zube ta fara kuka tana faɗin, "Ka cuce ni Aliyu. Allah ka yi min sakayya." Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, a wannan kangon take kwana. Tun abinci baya gagarar ta har ya zo yana yi, sai ta kwana ta yi ni bata ci ba. Wani lokacin sai dai ta shiga daji ta ciro ganye ta ci saboda yunwa. Ta zama ƙazamar ƙarfi da yaji, don a sati sau ɗaya take wanka, shi ma sai dare take ɗora hijabin jikinta ta yi, sannan idan da hali ta wanke kayanta kafin asuba sun bushe sai ta saka. Idan har baka santa sosai ba za ka taɓa gane ita bace ba. Ta yi baƙi, ta rame, idanuwanta sun sake yin zuru-zuru. Wani lokacin idan ta rasa abinci har restaurant take zuwa wanda suka ci suka rage a yi wawa ita da almajirai. Idan kuwa ta ga biredi an yarda lalatacce za ta ɗauka ta gyara ta ce. Rayuwar Janan gaba ɗaya ta zama abin tausayi. Yau ma kamar kullum tana zaune da yamma a kangon, lokacin an yi ruwa ya yi mata dukan tsiya. Tana zaune jikin gidan bayan an gama ruwan, a fili ta furta, "Idan ban yi mantuwa ba watan haihuwa na ya kama, yanzu idan na haihu me zan sa wa jariri na a jikinsa? Ba ni da komai sai reza don siyo gudun ta ɓaci, ban san ta yaya ake yanke cibi ba. Kar in kashe mu fa." Wata zuciyar ta ce, "To ya zaki yi tunan mutuwar ku ita ce jin daɗin ki, tunda kin ga maƙotan ki ma kyamatar ki suke, har da wadda kika je gidanta ta watsa miki kwata. Zan haihu a nan in mutu a nan, kila ma har sai Gawar mu ta fara wari sannan a san mun mutu. Ta ci gaba da goge hawayen da kullum kuma ko da yaushe sai ta zubar. A firgice ya tashi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dafa kai. Raihan da ke jikin miro tana makeup ta yi saurin aje fam ɗin foda ta ƙaraso gaban shi ta zauna gefen gadon. Yarima lafiya? Shiru kawai yana kallon ta, ganin hankalinsa a tashe ne yasa ta sake faɗar. Please ka faɗa min me ke damun ka, mafarki ne yayi Janan na cikin maiwacin hali. Mafarkin ya matuƙar tsorata ni. Wani abu ta ji ya zo ya tokare mata makoshi, ranta ɓata ta ce, amma ka san mafarki ba gaskiya ba ne ko? Haka ne, amma dole in je in yi sadaka. Da sauri ya tashi ya fice, ta bi shi da ido. Lalle ma guy ɗin nan ya raina min hankali. Satin mu biyu da aure har ya fara min zancen wata Janan, to wallahi dole in yi wa tafkar hanci. Maganar su da Libna ce ta faɗo mata a ranar da aka ɗaura aurenta da Jalal. Raihan, idan Janan ta dawo ta ga kin auri Jalal ba za ta ji daɗi ba. Kamar ya Janan ai ta yi nisa, ba za ta dawo ba. O haka yake fata, ni ban ce ba, amma ai Janan ba ta taɓa cewa tana son Jalal ba, saboda lokacin da suka fara mutunci da shi ai ba ta yi aure ba. Ko maganar su bata shiga tsakaninsu ba har ta yi aure, ko ta faɗa miki tana son shi? Bata faɗa ba, amma ai mun sani ko. Kuma duk wanda ya ga yadda Jalal suke da Janan ai ya san suna son junansu, kawai dai sun kasa furtawa ne. Sannan Jalal ya fito fili ya faɗa lokacin da Janan ta bar garin nan. Kin san ko ba zai taɓa manta Janan ba, kuma ba zai taɓa daina son ta ba. Matar mutum kabarinsa, Allah ya yi ni zan aure shi ba ita ba, don Allah ba na son irin haka Libna. Allah ya ba ku zaman lafiya ya huci zuciyarki. Amin. Ta ja tsoki lokacin da ta tuna maganar. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.